أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا مؤطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, wannan fassara ta mafarki ne da za mu gabatar, wanda ita ma dai wani ne daga cikin 'yan comment, wanda wancan ɗazu wanda muka faɗa, mai suna Isiyaku Muhammad Rabi'u, wani Isiyaku ne daban, wannan kuma shi ma sunan da ya zama iri ɗaya, shi ma kuma ya rubuta suna, ya rubuta wannan tambayar ne akan comment namu. Shi ma kuma wannan kusan sunan ya zama iri ɗaya, Isiyaku Muhammad Rabi'u. To alhamdulillahi, tambaya ce wadda ya yi ta a rubuta a comment, kuma insha Allahumma rabbi yau mun hau kanta za mu amsa ta. Tambayar shi ne, idan har mutum yana da aure sai ya zama na cewar ya yi aure a cikin, aka ce ya yi mafarki haka, ya yi mafarki ya yi aure a cikin baccinsa. So kuma misali mace ce take da aure sai ta yi mafarki kuma ga ta nan ta sake yin aure. So menene ma'anar wannan mafarki nata? To alhamdulillah, wannan mafarki ne wadda yake kunshe da wani saƙo, wadda malamai suka ce wannan saƙon wani lokaci yana iya zama daga zuciya, wani lokaci yana iya zama yanayi na rayuwa. So amma dai mafarki ne wanda alhamdulillahi bai da matsala. Idan aka ce mace mai aure ta ga tana yin aure da wani ba mijinta ba a mafarki, to wannan mafarki malamai suka ce yana nufin sabbin canje-canje za ta samu a cikin rayuwarta ko kuma a rayuwar iyali, ma'ana a rayuwarta ta zamantakewar gidanta. Ana nuna insha Allahumma rabbi za ta samu canji a cikin zamantakewarta na wannan gida da take. Kuma in Allah ya yarda, ko idan tana harkar kuɗi, so in Allah ya yarda wannan mafarki yana nuni na za ta samu canji a harkar da take kai, ma'ana za a samu ci gaba ba ci baya ba. Mafarkin mace ta yi aure alhalin kuma tana da aure ba yana nufin za ta fita daga gidan wannan mijin nata ba ne. A mafarki ne wadda saƙonsa gashi na muna bayyanawa. Wani lokaci kuma malamai suka ce a wannan mafarki yana iya nunin cewa matar tana zaune a gidan mijinta amma kuma ba ta samun kula irin wacce ta kamata. To ba ta samun kula irin wacce ta kamata, to wannan mafarki yana sanar da ita cewa in ta gaya wa mijinta ko bata gaya masa ba, tana buƙatar samun kulawa daga gurin mai gidanta, saɓanin irin kulawar da mai gidan yake bata. Don haka matar tana buƙatar sabuwar kulawa da ba da hankali da kuma nuna soyayya a cikin rayuwarta. Sannan malamai suka ce a wannan mafarki yana iya nuni zuwa ga sabuwar wata dama da za ta samu a cikin rayuwarta in Allah ya yarda. In dai har ta ga ta yi mafarkin aure, to yana nufin cewa akwai wani dama da ta taɓa samu, damar ta kuɓuce, yanzu kuma za ta sake samun wata damar a cikin rayuwarta insha Allahu. Malamai suka ce idan har mace ta yi mafarki ta yi aure kuma tana da aure, wannan mafarki yana nuna ƙarfafa soyayya da haɗin kai a tsakaninsu ita da mijinta. Ma'ana soyayya za ta ƙara ƙarfi, soyayya za ta ƙara shaƙuwa, za ta ƙara yawa a tsakaninta ita da mijinta. Sannan wannan mafarki yana nuni zuwa ga sabuwar albarka a gidanta, kuma yana iya nunin cewa ƙara samun lafiya da kuɗi da samun haihuwa a cikin zamantakewarta ta wannan gida. Don haka in talauci ke damunta, in Allah ya yarda za ta samu walwala da buɗi. In kuma har rashin haihuwa ke damunta, in Allah ya yarda mafarkin yana nuni cewa insha Allahumma rabbi za ta samu haihuwa a cikin rayuwarta. Idan an ga bikin aure amma an ga bikin aure amma kuma da aka ga bikin auren amma ba tare da amarya ba ko ango, a duka Aka sani aka samu an ga misali ga ango ga amarya, amma kuma misali sai aka ga ba a san waye angon ba, ba a san waye amaryar ba, amma dai ga an ga haka. To malamai suka ce wannan biki idan mace ta yi mafarki ga ta nan tana amarya, amma ita ma ba ta gan ga biki ana yi amma ba ta gane amaryar ba, ko an ce ita mata ce ta yi sabon aure amma ba ta gane angon ba, malamai suka ce wannan yana iya zama gargaɗi ne da ya kamata ta kula ita wannan mata da shi a cikin rayuwarta. Ma'ana ana mata gargaɗi akwai wani abu da take yi wadda ƙila mai gidan nata baya so, ko tana yin wani abu da bai dace ba wadda mai gidan in Allah ya yarda hakan yake buƙatar ta gyara, domin in bata gyara ba zai iya zama sanadiyar rabuwarta da wannan gida. Musamman idan har ya zama biki ne mai cike da ɗoki da kuma rawa. Misali an ga ana ɗaukin bikin ga rawa ga kiɗe-kiɗe ana yi, to wannan gargaɗi ne a cikin wannan biki da ake yi wa ita wannan wanda ta yi mafarki. Yawwa, wannan shine insha Allahu. Idan ta ce ba ta so auren a mafarkin ko tana kuka, misali ta yi mafarki tana kuka, sai ya zama kukan da take yi misali aurenta ake amma ba ta so ake yin bikin, ko kuma tana kuka a cikin wannan mafarki. To wannan malamai suka ce wannan na iya nuna damuwa a zuciya ko wata matsala da ke damunta a rayuwa. Ma'ana yana iya nuna tana cikin damuwa a zuciyarta ko tana da wata damuwa a cikin rayuwarta. Sannan wani lokaci yana nuni da buƙatar taimako ko shawara daga wani na kusa. Idan har misali mace ta yi mafarki ga ta nan an mata aure, sai kuma ta ga ita tana da aure, so wannan mafarki a wani lokaci yana iya, idan har tana kuka fa ko ta nuna damuwarta ita ba ta so, to ya nuna cewa tana cikin wani yanayi da tana buƙatar wani na kusa ya zo ya zama mashawarcinta ko ya dinga ɗora ta akan hanya, ko kuma irin iyaye sun rabu da ita haka, wani abu makamancin haka. Sannan idan har ya zama na cewar mace ta yi mafarki ta ganta ga ta nan ta yi aure, to malamai suka ce wannan mafarkin aure ɗin a cikin rayuwarta yana nuni zuwa ga wani abun farin ciki da zai same ta, sai ta dage da addu'a. Wannan fa matuƙar ba ta kuka kenan, yana nuni zuwa ga sabon abun farin ciki da zai same ta, amma wannan mafarkin aure ga mace mai aure kenan. Wannan shine insha Allahu marabbi. Za mu haƙur haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya yafe mana. Idan kun kai ƙarshen wannan fassarar mafarki namu, kada ku manta da yi mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.